Ko masu ɗauko hoton mutum ku kafe shi, ku yi shela cewar wane ya yi tsiraici ko kuma ina da bidiyon tsiraicin wane, kuka aibata shi. To ku sani da ku da wanan duka makomar ku iri ɗaya ce, kuma laifin ku ɗaya ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ku sani ba za ku burge kowa ba, domin dukan ku a gurin Allah kuke neman makoma da ku da shi. Ba ku ne za ku yi masa hukunci ba, ba kuma ku ne kuke sanin ya daidai ko bai yi ba. Ko da yayi laifin ya suturta shi, ku yaɗa shi kuke ƙara faɗarsa, to ku sani kun yi tarayya da shi a cikin aikata wannan laifin, kuma da ku da shi duk laifi ɗaya kuka yi. Ya zo a cikin Adabul Mufradu na Imamu Bukhari cewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana gaya wa Sayyidina Ali cewa qa'ilal fahishati wallazi yashu'u biha fil ism sawa'u. Wanda yake faɗar an yi laifin yana yama ɗiɗi da shi wanda ya laifin duka matsayinsu ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ‘yan uwa, ku riƙe bakin ku. Idan ɗan uwanka ya aikata kuskure, ka ga tsiraici, kar ka ma buɗe, kar ka ma buɗe, baka da uzuri. Wa za ka burge in ba Allah ba? Shi da ya laifin, waye wa laifin in ba Allah ba? Kai wa laifin? Jikinka ya buɗe, kai kai masa jiki? Allah ya wa laifin. Don haka shine zai hukunta shi. To ya ce kai ma hukuncin ku ɗaya. To duk cikin ku wane ne ya fita kenan? Don haka ‘yan uwa, mu kiyaye ganin mu daga alfasha, daga tsiraicin wani. Babu burgewa a kallon tsiraicin wani. Me abin kallo? Kai ma tsirara ka zo, tsirara ya zo, kuma tsirara za mu koma ga mahaliccin mu. To amma idan ɗan uwanka ya buɗe matabarrij, ya buɗe jikinsa, kana yaɗawa, kana nunawa, ka fi shi zunubi a gurin Allah. Me ake nema in ba dacewa ba? Akwai wanda zai maka banda Allah ne? Taimakon Allah kawai zaka nema. Don haka duk wanda yake da tsiraicin wani ya gaggawar gogewa. Kuma in ka san kana yaɗa tsiraicin ɗan uwanka musulmi, to ka kuka da kanka. Ka sani cewa da kai da shi duka matsayin ku ɗaya a gurin Allah, kuma kowa na neman hukunci ne da mafita a gurin Allah ne. To don haka a gurin Allah ɗaya kuke. To don haka in kana so ka zama mai biyayya ga Allah, to ka nisanci yaɗa tsiraicin ɗan uwanka musulmi.